Lama hasalatil firaqu wal ikhtilaf, yayin da wannan saɓani da rabe-raben kai ya ci gaba da faruwa, sabata tabbata Allah ko sabata Allah ahlal haqqi was sunna, sai Allah ya tabbatar da ma'abota gaskiya da bin sunnar annabi. Wa saru ala ma kana alaihi ar-rasul sallallahu alaihi wa sallam wa ashabuhu, suka ci gaba da kasancewa akan abin da annabi ya kasance akai shi da sahabbansa. Wal firaqul ukhra, amma sauran ƙungiyoyi na daban, khalafat, sun saba wa sunnar annabi, ma kana alaihi rasul wa ashabu, sun saba wa abin da annabi ya kasance akai shi da sahabbansa. Fastahaqqul wa'ida bin nar, sai suka cancanci uquba da wuta. Bi hasmi ma hasala minhum, saboda irin abin da ko gwargwadon abin da ya faru gare su na saba wa sunnan annabi. To ai daga nan ne sai aka fara samun kungiyoyi daban-daban suna bayyana kuma da sunan musulunci. Wal muallif ya ce fa kana al-amru mustaqiman hatta kanat at-tabaqatu ar-rabi'a fi khilafati bani fulanin qalaba az-zamanu. Haka abin ya ci gaba da kasancewa har sai da aka samu at-tabaqa ar-rabi'a. Bayan sahabbai sun shuɗe, tabi'ai sun zo, tabi'ut tabi'ina sun zo, har abin ya kai ga ya kife, ya juye, wata gayyaran nasu jiddan. Aka wayi gari mutane fa suka dinga canzawa daga kan tafarkin manzon Allah. Aka wayi gari wa fashatil bid'u, biɗa ta ci gaba da mamaya, wa kathurat du'atu ila ghairi sabilil haqqi, masu kira zuwa ga hanyar da ba ta gaskiya ba suka yawaita a lokacin, wal jama'a da jama'a, wa waqa'atil mihadu mihnatu fi kulli shay'in, jarabta da jarabawa ya dinga afkuwa a duk abin da ka sani a lokacin, sai da jarabawa ta fada masa. Lam yatakallam bihi rasulullah wala ahadun min as-sahaba, jarabawa ma da ba taba samun annabi yayi magana akan ta ba ko ɗaya daga cikin sahabbai. So abin da ya ta faruwa kenan. Yasa za ga har sai da aka wayi gari ƙasar Saudiya ma kanta da Madina da Makka duka sai da aka wayi gari an rabe gaba ɗaya, mutane sun koma bautan kaburbura ma, koma bautan kaburburan sahabbai a Madina. Fitina ta zo ta yadu, aka zo fitinan mazhaba. Akwai mazhaba ta Shafi'i, Hanbali, Hanafi, Maliki. Sai da aka raba mumbari a Ka'aba, mumbari huɗu ne a Ka'aba. Idan ana sallan Juma'a, idan ka zo sai a ce to kai wani mazhaba ne? In ka ce Hanafi ne, sai a ce to ga limamin ku can. Idan ka ce Maliki ne, sai a ce to ga limamin Malikiya can. Haka ake sallah da a Ka'aba, sai da aka kai wannan matakin wajen rabewan kai. Waye ya dawo da mutane asalin tafarkin da annabi ya kai ya bar su a kai? Shine Muhammad bin Abdul Wahhab. Wannan dai da ya rubuta Kitabut Tauhid, shine da ya zo ya jaddada addini, ya yaƙi bid'a da rabuwan kan nan da aka samu, aka haɗa duk mutane akan limami da ya Ka'aba. An yadda ka ɗauki duk mazhaba da zaka ɗauka, amma aka ce ya halatta ka bi duk kowane mai mazhaba sallah. Da haka Maliki zai iya bin Shafi'i sallah, haka Shafi'i, haka Hanafi, haka Hanbali. To amma a da sai da aka kai wannan mataki, kamar ya Najeriya ne da aka waye gari izalar Kaduna ba ta bin izalar, ko izalar Jos ba ta bin izalar Kaduna sallah, an raba masallaci. Ba haka aka kasance. Amma da Allah ya taimaka da sunnan, wannan sunna ta haska ta hannun Muhammad bin Abdul Wahhab da taimakon Sarki Saud. Wannan sarki shine wanda ake cewa Alu Saud, ai ta ce ake cewa Saudiya, wanda shine kafa masarautar Saudiya. Sai zama duk ƴaƴansa su suke sarauta, saboda lokacin da shi da Muhammad bin Abdul Wahhab suka jaddada addini a nan garin Makka, aka waye gari tauhidi ya dawo, musulunci ya dawo, ya ci gaba da gudana. To haka in ka zo Najeriya, Za ka zo ka tadda a da idan aka ga wani yana riƙe hannu a sallah tsakanin kafin ma zuwar Izala, in kafin zuwa Izala, tsakanin Kadiriya da Tijjaniya ana da mummunan saɓani. Zuwan Izala ne ai ta rusa wannan sabanin nasu, sai suka shagalta gaba ɗaya da fada da Izala. Amma kafin zuwa Izala ba ma a ga maciji, saboda su Kadiriya su in suna sallah suna sake hannu ne. Da Shehu Ibrahim ya sai shigo ƙasan nan da da'awarsa, to shi tashi da'awar sai ta bambanta da tasu, to shi kuma sai ya kama riƙewa a hannu. Shi yasa za a gan shi yana sallah hannunsa haka ne, sannan za a ga wandonsa a ɗage ne. To daga nan ne sai aka fara samun mummunan saɓani tsakaninsu da wato ainihin Kadiriya da kuma Tijjaniya. Aka yi ta faɗa da juna, aka yi ta kashe-kashen juna, har da kashe-kashen tsakankaninsu. To da Allah ya tashi bayyana gaskiya sai ya turo da da'awar sunna ta gaskiya, sai ta disashe duk wa'incan don ya tabbatar maka da kowane irin zamani za a yi, to sunna za ta ci gaba da wa, za ta ci gaba da wanzuwa. To shikenan, da haka da sunna ita kuma ta zo, sai ya zama ana tafiya ne akan a bar duk wata bid'a, a bar shirka, a bar kaza, a bar kaza. Ita ma nan sai jarabawa ya zo, sai kuma Izala ta rabe, akwai iya, akwai biyu, akwai masu sallama ɗaya, akwai masu sallama biyu. Mai sallama ɗaya bai halatta ya bi mai sallama biyu sallah ba, mai sallama biyu bai halatta ya bi mai sallama ɗaya sallah ba. Aka gina ta da'awar akan kuskure, aka raba aure, aka kafirta juna duka, aka ƙi zuwa ma jana'izar juna, duk akan wannan. Amma da Allah ya so asalin gaskiyar ta bayyana, sai da'awar ta asali ta manzo Allah ta ci gaba da wanzuwa. Sai aka gane wancan tafiyar da aka yi shirme ne ashe. Tuni sai aka watsar da ita. Yau muna iya haɗuwa da yan Izalan Jos, mu zauna kujera ɗaya da su, mu yi wa'azi tare, mu yi kaza tare, duka ana komai tare. La iyaka kowa da wa, kowa da wanda yake jagorantansa. To wannan me ya kawo sanadiyan karantar wannan ne dai da Allah ya bar wannan gaskiya ta ci gaba da wanzuwa. Haka nan fa kana al'amru mustaqiman hatta kanat at-tabaqatu ar-rabi'a fi khilafati bani fulani inqalaba az-zaman. Abin ya ci gaba da tafiya har zamani ya canza, wa tagayyara nasu jiddan, mutane suka canza, wa fashital bid'u, biɗa ta dinga yaɗuwa, zadal khilaf wa zadatil fitanu ba'da inqida'il qurun al mufaddala. Bayan wannan karnoni wanda suka wuce masu daraja, karnin sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina, bayan sun shuɗe, hatta ja ahadul abbasiyin, har sai da aka zo zamanin wa al-abbasiyin, daular Abbasiyya kenan. Wa zahara fihim al-ma'mun al-abbasi, sai aka samu wani sarki da ake ce mashi Ma'amun al-Abbasi. Shi ko wannan sarki ya ƙasaita a wannan zamani, wanda sun yi zamani ne da Imamu Ahmad bin Hanbal rahmatullah alaihi. Haka bayan shuɗewan wannan sarki, wa tabi'ahu al-Mu'tasim, sai sarki Mu'tasim ya ci gaba da dukan jagoranci a lokacin. Sai kuma Walwathiq, daga nan sai sarki Wasiq. Dukkaninsu wa aka zo bi qaulin Jahamiyya. Malam, sai suka yi riko da maganganun Jahamiyya. Su Jahamiyawa meye matsalar su? Wa aradu an yajbiru Ahlus sunnati alaihi, sai suka so su tilasta ahlus sunna su zama yan Jahamiyya. Menene aqidar Jahamiyya? Wa huwa alqawlu bi khalqil Qur'an. Sai suka ce ai Qur'ani ba maganar Allah ba ne, Qur'ani halittan Allah ne. To kaji wannan fitina da ta kunno a zamanin su Ma'amun da su Mu'tasim da su Al-Wathiq. To abin da ya sa ya faru da Imam Ahmad a wannan zamani yayi muni matuƙa. Domin Imam Ahmad bin Hanbal A lokacin duk mutane sun ta taƙiyya, sun ta neman hanyar da za su tsara kansu, domin duk wanda bai yarda ba za a dake shi, za a kulle shi, a kai shi prison. Kuma an kakkashe mutane da yawa dalilin haka. Wa qatalu ba'd al-a'imma, limamai da yawa suka yanka dalilin wannan da'awar ta wannan aqida. Wa darabu al-ba'd al-akhar, wasu kuma ba a kai ga kashe su ba, sai aka dinga sa ana musu bulala. Amma duk da wannan bala'in, walakin al-haqqa thabitun walillahi alhamdu la yat zahzahu. Wannan gaskiya ta ci gaba da tsayuwa a matsayinta na gaskiya, bata gushe ba akan gaskiyan nan, bata matsa ba, tana na yadda take. Saboda shi Imam Ahmad bin Hanbal za a ɗauko shi, saboda a lokacin shine mufti na wannan zamani. Imam Ahmad bin Hanbal ya ce in kowa ya halatta ya yi taƙiyya don ya ɓoye wani abu a ransa, ya bayyana abin da zai sa ya tsira, ya ce ni bai halatta yi ba, saboda in na faɗa cewa Ƙur'ani halittan Allah ne, to za a rubuta wannan a cikin duk abin da nake faɗa na maganganu kenan har zamani, tsawon zamani. To sai a kamo shi a ce za ka yarda Ƙur'ani halittan Allah ne ko baka yarda ba? Sai ce sai a ɗauko shi, sai a mai bulala har sai an dake shi, sai ya fita hayyacinsa, sai ya suma. Sannan ya dawo hayyacinsa, sai a sake tambayarsa, za ka yarda ko baka yarda ba? Sai ce. Wato kaga yadda malamai suka kasance a wancan zamanin. Ma'ana duka da ɗauri bai hana su bayyana asalin gaskiyar da Allah ya ɗora musu ba. Kuma haka Allah zai ci gaba da wanzar da lamarinsa a kowane zamani. Haka Allah zai wanzar da malaman da ba sa tsoron kota kwana. Ba za a taɓa rasa su ba har duniya ta tashi. Duk yadda kake ganin an samu gurɓatattun malamai, lalatattu, masu son zuciya da son duniya da kuma son masu mulki da neman duniya wajen masu mulki, wannan yana tabbatar maka da duk lalacewar malamai, to Allah zai ware wasu keɓantattu da za su ci gaba da ɗaukar ragamar gaskiyar da addinin har zuwa wa'inda za su karɓe ta na gaba, su ƙara yin gaba da ita. Don haka kaga duk malamai a lokacin sun yi mubaya saboda suna tsoron kisa da dauri. Amma Imam bin Hanbal ya sha duka, ya sha dauri, sai an dake shi, an dake shi, har sai ya waye gari bai san me yake faɗa ba, har sai ya fita daga cikin hayyacinsa. Sai bayan ya dawo hayyacinsa sai a ce kana na akan bakanka ko baka nan? To daga nan ne sai ce yana na akan bakan shi, shi fa Qur'ani maganar Allah ne. Ku da kuke cewa halittan Allah, mai hujjan? Ai ba hujja, domin ai Allah ya tabbatar da cewa Qur'ani maganar sa ne. Yau kana kallon wannan yanzu abin nan a matsayin to me matsala da za a ce Qur'ani halittan Allah ne? Kai yanzu ai zaka rena abin ko? Ai kana rena shi ne saboda tuna an gama maka aikin ne, tuna an karantar, an wayar da kai, ka gane abin. Amma a wancan lokacin mutane sun dulmiya, ba wanda ya siya wannan magana. Haka suka tilasta malamai da yawa, suka kashe da kashewa. Kaga wannan ya bayyana maka ba yau ake kashe malamai saboda sun faɗi gaskiya ba, ko a kashe su saboda sun yi gwagwarmaya na abin da ya tabbata daga Allah da manzonsa. To duk zamani za a sami irin wannan, kuma ba za a gushe ba ana samun shugabanni suna muƙawama, malamai suna muƙawama da azzaluman shugabanni masu ƙoƙarin canza hukuncin Allah. Da aka kaga Imamu Ahmad bin Hanbal a lokacin ai bai ɗauki zuga ya ce a kifar da gwamnati ba. A kan me ya tsaya? Ya tsaya ne zai faɗa da baka kuma zai tabbata akan wannan. Wannan shine aikin malaman sunna. Su malaman sunna ba wai manufarsu su kafa gwamnati ba ne. Gwamnati Allah ke kafa kayansa. Yakan ɗauko wasu mutane daga from nowhere kawai sai naɗa su zama shugabanni. Su kuma malamai Allah bai nufe su da kafawa, bai nufe su da zama shugabanni ko su zama gwamnoni ko shugabannin ƙasa ba. Game da za a ga yanzu ana ta magana duk malamai su fito takara, za ku kashe addinin Allah. Ku ce dai ɗaliban ilimi ku fito takara, malamai kuma ku tsaya a matsayinku na malamai ku yi ta da'awa, ku yi ta karantarwa. Na in duk an ɗaɗe an koma shugabanni, ya kake zuwa yi kenan? Suwa za su zauna su karantar? Kun bayanci abin da kyau? To amma idan Allah dama ya tsara abin a haka ne, duk zamani sai Allah ya kawo shugabanni, sai kuma Allah ya kawo malamai a cikin ta. Dole kuma da su zuwa dama.
Malaman kuma sai ya raba su gida biyu. Akwai malaman gwamnatin da gwamnatin ita take jawo su, sai su ba wa gwamnatin fatawa akan abin da take so gwargwadon yadda gwamnatin ita kuma take kai na barna. Idan kuma gwamnati ne wanda take nufin gyara, to kuma sai ta jawo irin malaman da suke da irin ra'ayinta da son gyara, sai a gyara ƙasar gaba ɗaya. Da haka babu wata gwamnati da take lalacewa face akwai gudunmawan wani malamai a cikinta wajen lalacewa. Haka nan ba wata gwamnatin da take tsayuwa ta zama mai adalci face akwai gudunmawan malamai da suke gyara ta. Kowane gwamnati, kowane iri ne, kuma ko a wani irin zamani ne. To saboda haka kaga a nan wajen abin da ya faru da Imamu Ahmad, sai ya zama na cewa Imamu Ahmad ya tsayo akan cewa shi bai yadda ba, har sai da duka ya yi duka, sai nuna hannunsa yana nuna Qur'ani, yana cewa hadha hadha khalqullah khalqullah, wannan halittan Allah ne. Abin da yake nufi hannunsa. Amma su suna tunanin ai yanzu ya sadu da ya sauko ya ce Qur'ani halittan Allah ne. To tarihi ya rubuta abin da Imam Ahmad bin Hanbal yake nufi. Wannan hannun nawa, kaga wannan yayi tauriya kenan, yayi tauriya. Wannan halittan Allah ne, wannan ai halittan Allah. Abin shine abin da malaman balaga suke ce tauriya. Zaka faɗi wani magana amma kai a zuciyanka abin da kake nufi daban, amma zaka ɓadda kama saboda me? Ka kauce ma wata fitina. To abin da Imam Ahmad bin Hanbal yayi kenan a wannan lokaci. So kaga bala'in da ya shiga kenan a wannan lokaci. Kowane zamani kuma za a iya samu wannan masifa. To sai ya ci gaba da cewa, kamar misali yanzu kaga abin da ya faru a Burkina Faso, wanda na yi sako a kai, sai mutanen Burkina Faso suka samu sako na, sai suke min ƙarin jawabi game da me yake faruwa. Akwai wani babban malamin salafiya a Burkina Faso. To in kaga kuskuren da ɗalibansa suka yi, ya jawo da'awar malamin matsala. Shi gwamnatin Burkina Faso ta ɗau wasu tsatsauran mataki kan malamai masu da'awa a ƙasar, a inda wannan matakin ya fi shafan malaman sunna. Ma'ana matakin zai cutar da da'awar sunna da malaman sunna. Shine an ɗau wasu matakai, daga cikin matakan da aka ce an ɗauka shine malami ba zai fito ya ce duk masu yin kaza kafirai ne ba, ba zai fito ya bayyana wasu ayoyi da suke nuna cewa kaza kafirci ne ko kaza kaza da sauransu ba. To shi wannan malami da ya ji wannan hukunci sai ya inkari, sai ya ce ba zai yiwu ba, dole a bayyana abin da Allah ya bayyana. Wannan malami khirriji ne na Jami'atul Madina, a Madina ya karatunsa, a nan ya graduating. Yana inkari, sai gwamnatin Burkina Faso ta sa aka kama shi, aka ja kulle shi. To ku kuma ɗalibansa me za ku yi? Idan an kama malamin ku ba rigima za ku yi ba, a karantarwar ne sai ku ci gaba da yi. Haka Imam Ahmad bin Hanbal da aka mashi wannan ba ta da hayaniya ba ta da haka Ibn Taymiyyah, saboda wannan hayaniyar da za ku yi ita dama ake so. To dama manufar saboda a karya menene lagon da'awar. Sai ka ji ga duk malaman sunnan da ake kamawa tun a zamanin baya, baka jin labarin ɗalibansu sun tashi sun yi bore wa gwamnati. Ibn Taymiyyah ma sai da ya mutu a prison ma, ƙarshe ma kenan a prison ya mutu, amma baka taba ji an kawo labarin ɗalibansa sun tashi sun yi hayaniya ba. Amma daga ƙarshe waye nasara tsakanin Ibn Taymiyyah da gwamnati? Ibn Taymiyyah. Haka Imam Ahmad bin Hanbal da suka azabtar da shi, suka cutar da shi, ƙarshe me ya ce musu? Yace bainana wa bainakum yawmul janais, ku jira tsakaninmu da ku sai ranar jana'iza. A ranar jana'iza za ku gane wake da jama'a. Kaga da aka Imam Ahmad bin Hanbal haka, ɗalibansa ba su yi bore ba, ba su tada hankali ba, saboda da'awar sunna ba a santa da haka ba. Haka Ibn Taymiyyah, haka Imam Malik, duk wayannan sun haɗa jaraba a da'awa. Amma wayannan da ya faru ko sai ɗaliban suka tashi, an kama malamin mu ba mu yarda ba, sai suka yi ina, sai suka tafi hedikwatar tsaro, mu sai an sako mana malamin mu. Dukka sun je. To kuma ga halin da ƙasar take ciki, tana fama da 'yan tawaye masu ƙayata da ƙayar baya.
To yanzu mai abin da gwamnatin Burkina Faso ta yi musu, to gaskiya ta wulaƙanta su. Nan me ya faru? Sai ta sa aka kame su, wayannan da suka tada kayan baya. Da aka kama su, sai aka je aka tsinka musu uniform na sojoji. Ba kun ce kuna da ƙarfi ba? To ku zo mu ba ku training din. In ya so za mu tilasta ku, ƙarfin ya mana amfani wajen gyara ƙasanmu. Kaga abin da aka yi kenan. Bidiyon ya tafi viral a media. So kaga sun faɗi ba nauyi. Ba haka ya kamata su yi ba. Sai su koma gefe. Ai ubangijin da yake yin da'awan dan shi, ai yana sane da shi. Annabi Musa ya gwagwarmaya shi kadai ya nasara. Su waye jama'an Annabi Musa a lokacin da ya kayar da Fir'auna? Shi kadai ya baro Madayana ya taho ya ji ta wajen Fir'auna, kuma ya je tunkari Fir'auna ya gaya mashi. Daga shi sai waye? Sai Annabi Musa, Annabi Haruna. Da aka ba magana yawa ake ba. So yanzu gashi nan ƙarshe yanzu sun wulaƙanta. To ita gwamnati ba mata haka. In gwamnati ta kama malami, to a lokacin ɗalibansa sai su koma gefe su natsu, wani hanya ake bi don a nemi adalci? To sai abu wannan hanya. Ina abin da za ku ga Shi'a suke yi. Shi'a an kama malaman su, mutane nawa aka shi siftosi zanga-zanga. Ita gwamnati kuma tana kallon duk abin da zai zama mata barazana wa mulkinta, tana amfani da ƙarfi ne don daƙile shi. Yasa ka je ka duba ɗaliban Malam Albani, Allah ya ji kansa, sadda aka kama shi ba wanda ya hayaniya, amma daga ƙarshe Malam Albani ya yi nasara a kansu, saboda ya riga ya fahimtar da su ga yadda za a yi. A ku nawa ne? Ku 300 ne, ku 200 ne ɗaliban nasa. To an turo sojoji da AK-47 1000, duk an zagaye makarantar. Me kake zamanin zai faru? Da wannan kuma shine abin da ya faru da Muhammad Yusuf. Wannan shine ya haifar da fitinar da har yau ba mu fita daga cikin wannan fitinar. Ma ƙara haihuwan wata ta yi, haihuwa wata haihuwa ta yi. Gwamnati za ta iya kamawa, amma ba za ta iya rufe bakin malamai ba. Wannan ita ce ka'idar malaman sunna. Ta kama, wani zai miƙe ci gaba. Haka ake yi. In ta kama, sai wani ya ci gaba da da'awar. In ta sake kama, wani zai sake miƙewa ci gaba da da'awar, har sai ta gaji, dole ta yi saduda, dole ta haƙura. Amma ba a ɗaukan makami da a ce ai gwamnati ta ce kaza. Daga ƙarshe bai zai je faru? Wata fitina za a haifar da wannan ɗan da'awar da ake don mutane su gane addini, to an rufe ta, ba za a sake jin ta ba. Kuma wa aka cutar? Masu addinin aka cutar. Kuma dole ne ku sa a ranku, duk zamanin da za ku yi sai kun samu gwamnatin da ba ta son kuma ba ta son da'awar. To wani hanya za ta bi ta daƙile shi? To duk sun san wannan hanyoyi. Allah ya kiyaye. Wata rana muna karantarwa lokacin da muka fara da'awa a nan unguwa Hausawa. To kun san wannan unguwa cike yake da 'yan bid'a maƙil. Kuma a lokacin da muke wa ganiyar da'awa, duk malaman bid'a yanzu suna raye. Duk suna raye kuma duka sun sa ido akan da'awa. To lokacin da muke muna karatu ne bayan isha'i. Saboda in muka ce tsakanin magariba da isha za a yi, ba wanda zai zo. Sai muka sa bayan isha. Muke zuwa mu yi. To da'awa da ta yi, sai mata suka yi sha'awan su ma suna so su ringa zuwa su ringa jin wannan da'awa. Haka aka yi. Sai aka zo aka ware musu wani guri na musamman. Ana wa'azi, ga wajen mata daban, ga wajen maza. To da aka tashi mana sharri, sai aka je aka samu sarki, aka samu waye, aka samu manyan gari. Ai gashi nan muna tara matan mutane ana kaiwa 12n dare. A daidai lokacin da suke wannan korafin ko ƙarfe 8 muke fara karatu, sai mu tashi ƙarfe 9, in an yi wuta ƙarfe 9:30. Amma suka ce muna kaiwa dare, ai dare ne, ai taran ma dare yayi, ya za a dinga barin mata suna fitowa da dare? A daidai lokacin kuma akwai mata masu talla suna kaiwa 11, 'yan talla da 'yan hira Lungu duka har 12 suna kaiwa. Ba wanda ya maganan wannan sai karatun. To da muka fahimci suna so su yi amfani da wannan daman su hana karatun ne, sai muka ce matan su daina zuwa. Shikenan, sai muka rafa bakinsu, sai aka ci gaba da karatun. To ita ne wannan karatun yayi kai har wannan mataki da kake ganin muna tafsiri, ana gayyato duk manyan malamai su zo masallacin su yi lecture. A wannan haƙurin da aka yi ne shi haka shi da'awa ba a mata garaji, ana bin komai ne a sannu. To haka malaman sunna suka dinga yi, ba su tada hankali ba, ba su tada fitina ba. To shikenan, sai ya ce daga nan ne bayan abin da ya faru ya faru, wa aradu an yajbaru ala sunnati alaihi huwa alqawlu bi khalqi alquran wa qatalu ba'd al-a'imma wa darabu ba'd al-akhar, walakin al-haqqa sabitun walillahi alhamd. Ko ya ce la yatzahzahu qawluhu wa kathratu du'atu ila wa kathratu wa kathru du'atu wa kathura du'atu ila ghairi sabilil haqqi wal jama'a. Malam, lokacin ne aka ci gaba da samun matsala, tunda yanzu an yaƙi malaman sunna, an kashe na kashewa, an ɗaura na ɗaurewa. Shikenan, masu kira zuwa ga ɓata ko sai suka samu ƙofa, sai suka yawaita. Kasirul ana man yaquluna, daga cikin su akwai wanda suna cewa innahum du'atu, suna cewa ai su masu da'awa ne. Wa yakununa jama'atin, sai su zama jama'a jama'a, wa firaqan, ɓangare ɓangare, ta hata hazal gida, ƙarƙashin wannan wato ainihin rufi. Wa hum yuriduna da'awatan nas, suna wato ainihin sun kasance ƙarƙashin wannan lema ta musulunci. Wa hum yuriduna da'awatan nasi ila dalali, suna so su ringa kiran mutane zuwa ga bata. Illa man rahimahumullah, sai dai wanda Allah ya wa rahama, mimman istaqama ala da'awatil kitabi was sunna, daga cikin wa'inda suka tsaya akan da'awar littafin Allah da sunnar Annabi, wa manhajin rasul, da kuma manhajin Annabi.